Abin da ya ɗaga hankali shine da muka zo don mun kama muka musu gwaji na lafiya da sauransu. Wasu da yawa zaka samu ma ba su da lafiya. To in baka ɗauki mataki na daƙilewa ba, za su ci gaba da yaɗa irin waɗannan abubuwa ɗin ne a cikin al'umma.
Waɗanne ƙalubale kuka fuskanta ko kuma kuke kan fuskanta zuwa yanzu?
To wallahi ƙalubale, muna fuskantar ƙalubale daban-daban. Wani lokaci ƙalubalen daga al'umma, wani lokaci a matsayinmu na hukuma mukan zama kishiyoyin wasu ofisoshi na gwamnati ma. Kamar misali kotuna da sauransu, wani za su ga ayyukansu ne kai ka zo kake yi. To a yanzu haka maganar da muke da kai, ana kai mu ƙararraki kotu, ana kai mu ƙararraki kuma a ci mu tara. Kusan yanzu haka maganar da muke da kai ma akwai wani operation da muka yi, an kai mu ƙara, amma za mu yi appeal a kai. An ci mu tara. Abin da ya ɗaga hankali shine da muka zo don mun kama muka musu gwaji na lafiya da sauransu. Wasu da yawa zaka samu ma ba su da lafiya. To in baka ɗauki mataki na daƙilewa ba, za su ci gaba da yaɗa irin waɗannan abubuwa ɗin ne a cikin al'umma. To wannan da wasu abubuwa dai banda a wannan ofis namu, waɗanda ba musulmai ba, wato kiristoci kenan, saboda adalci da suka ga ake musu, yanda suke cincirindo, shekaran da muka fito mun karɓa ma waɗanda ba musulmai ba haƙƙinsu a wajen musulmi kuɗi sama da naira miliyan 50, wanda harkan kasuwa ya haɗa su, ana kasuwanci, musulmi ko ya zo ya karɓi kayansa a shago, musamman inyamurai, bai biya shi kuɗin ba. Wanda idan aka zo nan mutum maimakon a je kotu kaga an shekara da shekaru ana fama. Amma a matsayinka na musulmi, muna da malaman addini, za a gaya maka me Allah ya ce, me annabi ya ce akan illar rashin biyan bashi. Ga abin da za a warware shi a shekaru a kotu, mu a kwana ɗaya biyu an warware shi, an daidaita.
Misali, kamar mutum nawa kuka samu nasarar musuluntarwa ta wannan dalili misali?
To abin da ya shafi harkar musuluntarwa, basically dokan da ya kafa gidan nan, mu ba mu da hurumin musuluntar da mutane. Amma idan mutum ya je a zaure ko wajen wasu ƙungiyoyi na da'awa aka musuluntar da shi, to mukan zo mu buɗe masa fayil a nan gidan, sai mu shiga rikice-rikicen da yake faruwa tsakanin iyaye da wanda suka musulunta. To a matsayinmu na hukuma mukan shiga tsakani mu ga an yi abun yanda ba tare da an tauye ma wani haƙƙinsa ba, ko da iyayen ba musulmai ba ne. Dan ba za mu ba da ƙofa don ka musulunta mu raba ka da iyayenka ko mu sa ka ci zarafinsu ba. To mukan iya ƙoƙari a matsayinmu na hukuma mu yi intervening yanda abubuwan za su zo cikin sauƙi ba tare da matsala ba.
Duk abin da aka ce an samu nasara, akwai tarin ƙalubale tattare da shi. A taƙaice, waɗanne ƙalubale kuka fuskanta ko kuma kuke kan fuskanta zuwa yanzu?
To wallahi ƙalubale, muna fuskantar ƙalubale daban-daban. Wani lokaci ƙalubalen daga al'umma, wani lokaci a matsayinmu na hukuma mukan zama kishiyoyin wasu ofisoshi na gwamnati ma. Kamar misali kotuna da sauransu, wani za su ga ayyukansu ne kai ka zo kake yi. To a yanzu haka maganar da muke da kai, ana kai mu ƙararraki kotu, ana kai mu ƙararraki kuma a ci mu tara. Kusan yanzu haka maganar da muke da kai ma akwai wani operation da muka yi, an kai mu ƙara, amma za mu yi appeal a kai. An ci mu tara. A baya first region ɗin an kai mu irin wannan ƙaran, wani ya zo nan za a masa shari'a a gaban mutane, ci mutuncin wanda yake matsayin alƙali, shi panel judge ɗin kenan, ya ci masa mutunci. Kaga muka yi masa ta'azir, ya tafi kotu. Su kuma kotu ba su fahimci abun ba, ba mu da power na hukunta mutum. Irin wannan suka zo suka yi hukunci, suka sa muka biya diyan kuɗi kusan ko na miliyan 2 ne ko na miliyan 3. A wancan duk wannan ƙalubale ne. Wani lokaci al'umma ba za su fahimce ka ba, kawai suna ganin za ka musu kishiya ne. Wani lokaci kuma muna samun ƙalubale na rashin ba mu report daga wajen al'umma. Misali, al'umma abubuwa suna faruwa, ga wasu suna ɓoye masu laifi a unguwanninsu, wannan duk ƙalubale ne. Amma uwa uba, misali a matsayinmu na Hisba Command da muke ƙarƙashin hukuma, tunda ba wai muna cin gashin kanmu ba ne, ana samun wasu ƙarancin dokoki da sauransu wanda wajen gudanar da ayyukanmu. Amma alhamdulillahi a yanzu, musamman wannan huɓɓasa da ake shi na Hisba Board ɗin, ƙalubalolin da muke fama da shi muna sa ran insha Allah za mu magance su albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Cikin minti 1, wani saƙo kake da shi a ƙarshe, musamman tambayar da kake ganin ya kamata a ce mun maka wadda ban yi maka ita ba?
To babban saƙo da nake da shi ga al'umma, na farko muna buƙata al'umma su fahimci hukumar Hisba hukuma ce wanda take ma al'umma aiki. Babu wani aiki da idan ka yi shi, duk da aiki na gwamnati ne, amma kana da lada a nan duniya, kai kana da lada a lahira, kamar wannan aiki na daƙile ko kuma gyara tarbiyyar al'umma. Saboda haka ina kira da babban murya ma al'umma, don Allah don Annabi su ba mu haɗin kai.
Don Allah don Annabi, duk wani gudumawa da ya kamata wajen daƙile lalacewan tarbiyyar al'umma, musamman a unguwanni, musamman a gidaje, ina kira su ba mu wannan haɗin kai ɗin. Insha Allah mu yi aiki tare da su kuma mu samu inganta jihar mu a matsayin mu jihar mu wanda ta shekara 20 da wani abu tana shari'ar Musulunci.
To, muna godiya, da fatan idan buƙatar a sake bamu irin wannan dama a gaba ta taso, za a sake bamu.
To, muna godiya, alhamdulillah.